Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce har yanzu rikicin ƙasar Siriya bai ƙare ba. Tattalin arzikin Faransa zai ci gaba da bunƙasa duk da rikicin siyasar da ƙasar ke ciki. Mataimakiyar Firaministan ƙasar Kanada ta ajiye aiki. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa har yanzu rikicin ƙasar Siriya bai ƙare ba bayan kifar da gwamnatin shugaba Bashar al-Assad, wanda ya fice daga ƙasar zuwa ƙasar Rasha inda ya samu mafaka, inda yanzu haka ake fafatawa tsakanin dakarun Turkiyya da ƙungiyoyin Kurɗawa a yankin arewacin Siriya, kamar yadda jakadan musamman na Majalisar Ɗinkin Duniya kan ƙasar Siriya, Geir Pedersen, ya tabbatar a wannan Talata lokacin da yake bayanin halin da ake ciki a Siriya ga jami'an na Majalisar Ɗinkin Duniya. A wannan Talatan majalisar ta bayyana cewa kimanin 'yan ƙasar ta Siriya miliyan 1 ake sa ran za su koma ƙasarsu zuwa tsakiyar shekara mai zuwa ta 2025, wannan bayan faduwar gwamnatin ta Assad. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana waɗannan alƙaluma, kuma ta ce dole sai an yi da gaske wajen taimakon masu komawa. Ita ma ƙungiyar Tarayyar Turai ta bayyana shirin sake buɗe ofishinta da ke birnin Damascus, fadar gwamnatin ƙasar ta Siriya, yayin da lamura suke komawa sannu a hankali. Firaminista Benjamin Netanyahu na Isra'ila ya kai ziyara yankin ƙasar Siriya da dakarun ƙasar Isra'ila suka shata a matsayin na tsaro. Dakarun na Isra'ila da suke riƙe da tuddan Golan na Siriya sun ƙara nausawa inda suka ƙara shata yankin tsaro sakamakon faduwar gwamnatin Bashar al-Assad. Shi dai Firaminista Netanyahu ya kai ziyarar domin duba yanayin da ake ciki game da tsaro, musamman sakamakon yanayin da Siriya ta samu kanta bayan 'yan tawaye sun karɓa iko da ƙasar. Tattalin arzikin ƙasar Faransa da ke cikin mawuyacin hali zai samu bunƙasa na kaso 0.2% a farkon shekara mai zuwa ta 2025, duk da matsalolin takun saƙa na siyasa da ƙasar ta samu kanta game da amincewa da kasafin kuɗin shekarar baɗi. Hukumar kula da ƙididdiga ta ƙasar ta bayyana haka a wannan Talata. Ita dai Faransa tana cikin ruɗanin siyasa, inda majalisar dokoki ta kaɗa kuri'ar yankan ƙauna ga firaministan ƙasar game da rikicin kasafin kuɗi. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na DW. Mataimakiyan firaministan ƙasar Kanada kana ministan kuɗi Chrystia Freeland ta yi murabus daga bakin aiki, kuma tana cikin manyan ministocin gwamnatin Firaminista Justin Trudeau. Wannan mataki ya janyo tambayoyi game da matsayin firaministan da ma abin da ake gani tamkar saɓani a cikin gwamnati, inda yanzu tuni 'yan adawa na ɓangaren masu ra'ayin mazan jiya suka nuna irin gagarumin sarƙaƙiya da ake fuskanta a ƙasar game da yadda gwamnatin ta shiga cikin ruɗani na saɓani tsakanin mambobin jam'iyya mai mulki. Wani likita ɗan ƙasar Burundi ya tabbatar da cewa annobar cutar Mpox ta yaɗu zuwa duk yankunan ƙasar. Likitan, wanda ya nemi a sakaye sunansa, ya shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP cewa mahukunta ba su ɗauki matakan da suka dace ba game da magance wannan annoba. Fiye da mutane 5,000 suka kamu da annobar cutar Mpox a ƙasar ta Burundi, kamar yadda kamfanin dillancin labaran ya gani daga alƙalaman hukumomin ƙasar ta Burundi. Har yanzu gwamnatin ƙasar bata ce komai ba game da wannan batu, haka ofishin hukumar kula da lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya bai ce komai ba game da yanayin da ake ciki a ƙasar ta Burundi. Gaba ɗaya da aka maka kawo ƙarshen labaran daga nan sashen Hausa na DW. Mu sake komawa gare ka, Muhammad Tijjani Hassan.
An gaishe ka, Suleiman Babayo, da ka fassara ka kuma karanto mana labaran daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirinmu na yamma.
DW harkokin yau.
To nan gaba kaɗan a cikin harkokin namu na yau za mu leƙa jamhuriyar Benin don jin yadda aka fara yi wa tsohon darakta janar na hukumar 'yan sandan ƙasar shari'a kan zarginsa da kitsa tayar da ƙayar baya da kuma cin zarafin gwamnati. A fagen shirye-shirye kwa muna tafa da shirinmu na tattalin arziki, wato ciniki da masana'antu, sai kuma shirinmu da ke diba harkokin siyasa da kare haƙƙin ɗan adam, wato Duniya Mai Yayi, kafin daga bisani makaranto wasu daga cikin ra'ayoyin da kuke aiko mana. To amma bari mu fara da babban labarinmu na yau. Ƙungiyar yaƙi da safara da halasta kuɗaɗen haram da kuma yaƙi da ayyukan ta'addanci ci wato GIABA, tare da taimakon ƙungiyar kula da ci gaban mata ta ƙasashen ECOWAS, sun shirya wani taron ƙarawa juna sani a birnin Accra na ƙasar Ghana. Taron na kwanaki 3 ya tanadi horas da mata daga ƙasashe 15 na nahiyar Afirka game da hanyoyin daƙile matsalolin zirga-zirgar kuɗaɗen haram a faɗin nahiyar. Wakiliyarmu da ke birnin Accra, Maryam Muhammad Sisi, ta halarci wannan taro, ga kuma rahoton da ta aiko mana.
Masu salon magana dai kan cewa mata in babu su babu gida, domin fahimta da baiwa da Allah ya ba su. A sakamakon hakan ne ga bayanin Dr. Jeffrey Isiham, daraktan kula da ayyukan gudanarwa na hukumar GIABA, ya ce lokaci ya kai da ya kamata a dama kuma a sha da iyayenmu mata dangane da hangen nisa da baiwa da Allah ya ba su. Ya ce mun haɗu a nan ne domin wayar da kan mata game da hanyoyi na zamani da ake iya safarar haramtattun kuɗaɗe ta barauniyar hanya. Muna da kyakkyawan zato cewa idan suka fahimci matsalar da akwai da kuma inda aka dusa, za a iya amfani da mata wurin taimakawa domin baiwa da Allah ya ba su.
They do, men may not be able to do.
Taron ya samu halartar mata kusan 30 daga ƙasashe 15 waɗanda ke shugabantar ma'aikatun gwamnati, jami'an tsaro, hukumomin tsaro, 'yan kasuwa da kuma wasu hukumomi masu zaman kansu. A lokacin da shugaba mai magana da yawun ministan kula da mata da yara ƙanana a nan Ghana, Madam Dakwa Newman, ke ba da jawabinta, ta ɗaukaka kira ga gwamnatin ƙasashen Afirka da su ƙara mata a cikin duk tsare-tsarensu na tattalin arziki.
The Ministry of Gender, Children and Social
Ta ce ministan kula da yara da mata na farin ciki da ganin irin wannan atisaya inda ake tattaunawa akan tsare-tsare da ke da nasaba da hanyoyin magance matsaloli na haramtattun kuɗaɗe da kuma safarar mutane. Ina mai ɗaukaka kira ga gwamnati, hukumomi da kuma ma'aikatu masu zaman kansu da a mai da hankali akan tsare-tsare tare da mata, matasa da kuma yara. Za su iya yin tasiri a duk ayyuka da ya shafi mata da kuma yara kanana.
Responsible for gender and family welfare.
A hannu ɗayan kuma, Madam Salamatu Thiam, shugaba mai kula da ci gaban mata a ƙarƙashin ƙungiyar ECOWAS, tana mai jaddada muhimmancin wannan atisaya na kwanaki 3 kamar hakan.
We are very excited.
Ta ce, muna murna sosai domin ganin mata shugabanni daga ƙasashe 15 na Afirka sun halarci wannan taro domin gano bakin zaren warware matsaloli na safarar mutane da kuma haramtattun kuɗaɗe a tsakanin ƙasa da ƙasa. A lokacin da ake tsara manufofin wannan aiki, ba samu shawarwari daga mata yadda ya kamata ba, amma yin hakan ya taimaka wa mata su ba da tasu gudunmuwa ainun.
Intervene, we can better organize ourselves.
A ƙarshen wannan taro na kwanaki 3 dai, ana sa ran kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Ƙarshen rahoton kenan. Maryam Muhammad Sise, DW Hausa, Accra, Ghana.
To wannan taro na birnin Accra fadar gwamnatin Ghana na zuwa ne a daidai lokacin da hukumar EFCC mai yaƙi da ta'annati da dukiyoyin al'umma ta Najeriya ta yi babban kamu da ta cafke mutane kusan 800 kan zargin zamba cikin aminci ta hanyar bankuna da kuma yanar gizo. A don haka ne ma daga nan Bonn na tuntuɓi Malam Awal Musa Rafsanjani na ƙungiyar CISLAC mai yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa a Najeriya, wanda ya mana fashin baki kan tasirin da zirga-zirgar irin waɗannan kuɗaɗe na haram ke yi ga harkokin kasuwanci, musamman ma na iyaye mata a nahiyar mu ta Afirka.
In har an ɗebi shawarwarin da taron zai gabatar, to za su iya taimakawa don rage wato hada-hadar ƙwaya da kuma fataucin kuɗaɗe da ɗiban haram da ake yi a ƙasashenmu na yammacin Afirka. Saboda haka wannan taro muna ga cewa taro ne muhimmi, kuma dole ne a mai da kai a tabbatar da kan cewa sakamakon zaɓen an fito da shi ya yi amfani ga al'umma.
Amma menene tasirin irin waɗannan kuɗaɗe ga harkokin kasuwanci, musamman ma kasuwancin mata a ƙasashen Afirka?
To, kuɗaɗe ne waɗanda suna da cikakken tasiri ga ƙasashenmu, kuma waɗannan kuɗaɗe in babu su ɗin babu ba za a samu a yi cinikayyar da ya dace a ce an yi ba, musamman ma wajen ganin yadda su mata ba a iya ba su wani gudunmawa ta wajen tafi da kuma bunƙasar da aikace-aikacen hada-hadar cinikinsu. Saboda haka mu muna ga cewa wata babbar hanya ce da za a iya taimakawa mata idan aka rage wannan farautar kuɗaɗe da ake yi don a samu a inganta rayuwar jama'a da kuma cinikayya.
Amma galibi ana cewa masu manyan mukamai ne ake samu da aikata irin waɗannan laifuka, saboda za su iya shiga kowace ƙasa ba tare da an gudanar da bincike akan abubuwan da suke ɗauke da su ba. Shin baka ga duk wani ƙoƙari da ake na yaƙar wannan aƙida ko wannan al'ada kamar an bar jaki ne ana dukar tanki?
A in dai har an ga dama, in dai har hukuma ta ga dama, ba abin da ya fi ƙarfin hukuma. Idan har hukuma ta ga dama za a iya yakar wannan al'amari, kuma waɗanda suke yi din za a iya sa musu birki. To matsalar shine wani zubin hukumomi ba su da ra'ayin su ga cewa an kawo gyara in dai har suna amfana a ciki. In ba haka ba, ba tun da za a yi irin jami'an tsaron da muke da su a Najeriya na farar hula da na kayan ɗamara a ce sun kasa gano yadda ake irin waɗannan fatocin kuɗaɗe, kuma ake ci gaba da wato yi wa ƙasa zagon ƙasa. Saboda haka ni ina ga cewa kawai ganin dama ne ba a yi ba, in an ga dama za a iya daina wannan abu da ake yi.
Malam Auwal Musa Rafsanjani, ko cin hanci da rashawa na taka muhimmiyar rawa wajen kasa daƙile wannan al'amari?
Ai babban matsalar da muke da shi dama shine cin hanci da rashawan. In ba da bayan cin hanci da rashawan ba, ai da ba za a ringa samun irin waɗannan karya dokar ba da kuma yin abin da bai dace ba. So saboda ba abin dokan ne kuma cin hanci da rashawa daman shi ai ina aiki ne idan har ba a bin doka.
Zirga-zirgar irin waɗannan kuɗaɗe na taimakawa ƙungiyoyin 'yan ta'adda a ƙasashe irin namu masu fama da matsalolin tsaro. Shin wasu hanyoyi ne kake ga sun dace a bi domin daƙile yaɗuwar irin waɗannan kuɗaɗe?
To, na daidai dole duka wato bankuna da wajen hada-hadar kuɗaɗe dole ne a samu haɗin kansu don a tabbatar da kan cewa ba a amfani da su ba wajen fita da kuɗaɗe kuma shigo da kuɗaɗe da ake amfani da su don makamai da ta'addanci, kamar yadda rahoton sai dai yawo wato ECOWAS ya nuna kan cewa ana amfani da bankuna a Najeriya musamman ana ɗaukar nauyin ta'addanci, an samu haɗin kan waɗannan bankuna. Sa'annan na biyu, hukumomi na tsaro dole ne ya zamanto su ma su cire cin hanci a cikin aikace-aikacen.
Malam Awal Musa Rafsanjani kenan na ƙungiyar CISLAC mai yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa a Najeriya, kuma ƙarshen shigon rahotannin namu na wannan yammaci kenan. To za mu je tsaya a Najeriya da yayin da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ke shirin wato miƙawa kasafin kuɗi zuwa gaban wato ko ke shirin miƙawa majalisun wato ƙasar guda biyu kasafin kuɗi na shekara mai kamawa. Rikicin doka ta haraji da ke gaban 'yan dokar na barazana bisa batu na kuɗaɗe da masu mulkin ke fatan samu a Najeriya a shekarar da ke shirin kamawa ta 2025. Daga Abuja babban birnin tarayya, wakilinmu Ubale Musa na da ci gaban wannan labari.
Naira triliyan 34 ne dai masu mulkin tarayyar Najeriya suka tsara samu da sunan kuɗin shiga a shekarar da ke shirin kamawa. Adadin kuma da ya ninka har sau uku bisa abin da ƙasar ta yi nasarar samu a shekarar da ke shirin karewa. Kuma cikin tsakiyar babban fatan na zama wata doka ta haraji da gwamnatin tarayyar ta gabatar a gaban majalisun ƙasar guda biyu. Dokar kuma da ke jawo takaddama mai zafi cikin ƙasar a halin yanzu. Kuma daga dukkanin alamu ke iya shafar ƙoƙarin mahukuntan tarayyar Najeriya na karkata zuwa ga harajin da nufin kauce bashin da ke taruwa a halin yanzu. Har ya zuwa wannan mako dai an raga misali lokacin gwamnonin arewacin ƙasar sun yi tsayawa irin tagwamen jaki.
Bisa adawarsu da dokar da a ce wasu ke da babban burin ƙara aikata talauci zuwa arewacin ƙasar. Dauda Lawal dai na zaman gwamnan Zamfara da kuma yace suna zaman jiran adalci cikin batun da haraji har mahadi.
Rikicin haraji yana nan ana ta yi kamar yadda ka sani, mun riga mun faɗi matsayarmu, kuma muna nan muna bi mu tabbatar da cewa an yi mana adalci.
Ba wani sauyi.
A ba sauyi.
A gobe Laraba ne dai shugaba Tinubu ke shirin kai kasafin gaban majalisar dokokin tarayyar Najeriya guda biyu. To sai dai kuma rikicin na haraji ba shi shirin shafar ƙoƙarin ƙasar tara kuɗaɗe. A faɗar Atiku Bagudu da ke zama ministan kasafin kuɗin ƙasar da tsara tattali na arziki.
Ba zai shafi wannan na kasafin kuɗi ba, amma yana cikin abin da muke gani in Allah ya sa aka gama su, majalisa ta aminta da aminta abin da ta aminta da shi ma zai ƙara sauƙaƙawa, har zai ƙara taimakawa ga don yau wajen irin harajin da muke yi, kamfanonika da yawa ba su ma iya biyan kuɗin haraji sai sun bi ta hannun wani consultant saboda dokokin sun yawa. Amma yanzu an aka sauƙaƙa su wadda muke fata, kamfanonuka za su sauƙin biyan haraji ga hukumar haraji ba tare da sun bi ta hannun wani ba. Kuma wannan zai ƙara, ba wai ai yawan haraji za a ƙara ba, dokan ma ta rage haraji, amma saboda an sauƙaƙa an fahimta dokokin haraji, muna kyauta da zaton zai sa mutane su sauƙin biyan haraji ga hukuma.
Kuma ya zuwa ina ake shirin a kai a tsakanin tarayyar Najeriya da ke faɗin ana buƙatar sake da kuma shugabannin arewacin ƙasar da ke karatun adalci. Ana ta'allaka rikicin dokar ta haraji da ɗage bayyana ta shugaban ƙasar a zauren majalisun tarayyar Najeriya guda biyu har zuwa gobe Laraba. Shugaban majalisar wakilai ta ƙasar da ya alaga misali ya sha tsawon wunin jiya yana wata ganawa da shugabanni na ɓangarori na ƙasar guda shida da ke a zauren majalisar da nufin lallashi da ƙila shawo kan 'yan majalisar sauraron dokar da ƙila ƙyale ta haura zuwa mataki na biyu a cikin karatun doka. Dr. Isa Abdullahi da ya ƙwararre ne ga tattalin arzikin tarayyar Najeriya da kuma ya ce akwai alamu na siyasa cikin batun na haraji.
Haraji ya kamata a ce ana sabunta shi da dokokinsa lokaci zuwa lokaci, amma babban abin da ya zafi shine yadda za a ɗauke ƙarfin yawan dukiyar da za a ba ma masu yawan mutane, wato population, a komar da shi yawan wanda kamfanoni ke garinsu. Kuma in ba a yi a hankali ba, yana iya kawo tsaiko da naƙasu wa gaba ɗaya duk manufofin ma tattalin arziki na gwamnatin tarayya, domin mutanen arewacin Najeriya ba yadda za su yi ba. An yi amfani da onshore offshore dichotomy, an ƙwace dukiyar gwamnatin tarayyar Najeriya na ɓangaren man fetur an ba ma jihohin Niger Delta, lokacin da mutanen arewa kusan idan su bai buɗe ba.
Najeriya dai daga dukkanin alamu na tsakanin biyan buƙata ta ƙasa na ɗorawa cikin buƙatar siyasa ita ma mai ƙasa a lokaci mai nisa. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
To kada dai a sha'afa, waɗannan rahotanni da hirarraki na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirinmu na yamma. Baya ga shafukanmu na wato Facebook da YouTube, ana iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet dw.com/hausa. Har wa yau za mu tsaya a Najeriya, inda mai ɗakin shugaban ƙasar Remi Tinubu ta ƙaddamar da wani aiki na ginin makarantar yara mata a kudu maso yammacin Najeriya da nufin taimakawa wannan rukuni na al'umma wajen samun damar yin karatu mai zurfi. Daga Legas ga rahoton wakilinmu Mansur Bala Bello.
Bayan nazari mai zurfi, Madam Tinubu ta lura da cewa wasu manyan matan da suka yi aure ba tare da kammala karatu ba, yanzu dama ce a gare su domin samun wannan hali na ƙarasa karatu, ko kuma yara mata da ko kaɗan ba su sami karatun ba a sabili da wani dalili. Kan haka ne a watannin baya Remi Tinubu ta shashin wannan gini mai ƙayatarwa da ke Oshogbo, babban birnin jihar Osun. Ita dai wannan makaranta ta samu ne bisa ƙoƙarin hukumar nan da ake kira SUBEB, wacce ke kula da makarantu a tarayyar Najeriya. Ga dai abin da Madam Tinubu ke cewa a yayin ƙaddamar da wannan makaranta.
But a fundamental human right regardless of gender or circumstance. This aligns with the
Wannan dai wani yunkuri ne ga dukkan mace ko namiji domin samun ilimi mai inganci kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar, musamman ma na samun ilimi ga kowa da kowa.
Inclusive and equitable quality education.
Hajiya Suwaiba Ahmad minista ce ta fannin ilimi a Najeriya, ta ce wannan makaranta hangen nesa ne ga mai ɗakin shugaban ƙasa.
Federal government's emphasis on the education of the girl child is born out of the need to address
Tana cewa gwamnatin tarayya na mayar da hankali ne kacokam Ga ilimin mata domin rage wayayyen gibi da ke tsakanin maza da mata, musamman ma ta fannin ilimi mai nagarta. Mai masaukin baƙi, gwamnan jihar Osun, Mr. Ademola Adeleke, bayan dogon bayani na nasarar ilimi da ya samu, ga abin da yake cewa.
As a state, we will deepen.
A matsayinmu na 'yan jihar Osun.